Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece! Ya gidan?
Lafiya ƙalau wallahi. Alhamdulillah.
Ai zan wuce, na ce to kawai in shigo na gaishe ki sai in wuce gida.
Gaskiya ka yi zumunci, na gode.
Wallahi tallahi. Nace anti, kuma akwai wata ɗan magana take ɗan damuna. Anti, me yasa yarinyar nan Aisha, duk kina ga yanda rayuwa take, anti, ya dace yarinyar nan a ce ta yi aure yanzu. Ta samu miji, duk wanda suke zuwa gunta ta fidda wanda take so, anti, ta yi aure. Amma yarinyar nan ta zama haka, ni gaskiya ina ga ba daidai ba.
Haka ne. Gaskiya ne, amma ka san shi aure lokaci ne ko? Idan lokacin shi yayi dole sai an yi, ko da mutum baya so. Idan Allah ya kawo lokacin za a yi shi ba matsala insha Allah, lokaci ne bai yi ba.
Haka ne. To amma kin san anti fa shi komai lokaci ne, amma kin san komai akwai niyya. Idan aka sa niyyar abu to sai kiga abin ya zo. Ni dai gaskiya a tunanina dai abin da nake gani, yarinyar nan idan aka sa niyyar abin sai kiga abin ya wannan.
To na sa niyyar, Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin. Yanzu wannan magana ma duk dai mu batta. Ina fata dai ba a daidaita sahun ne ya caza maka ƙwaƙwalwa ba ka zo ka sauke mana a nan.
Ha kai, haba anti, wallahi lafiya salau. Biya ma ne aka wanke min, sai nace kawai in gangaro nan in gaishe ki sai mu wuce gida. A kalau yake wallahi ras.
A to ai gani ne abin da aka da rana tsaka ka ɗauka sai ɗauka ko a daidaita sahun ne.
Wallahi Wallahi lafiyar sa kalau.
To alhamdulillah.
Kawai na ce in biyo in gaishe ki ne kuma sai in gaya miki magana.
To ya gida?
Lafiya lau anti.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah, haka ake so. Na gode, ba matsala.
Ni ma gida zan je yanzu.
To shi kenan. Insha Allah za a yi ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Allah ya To shi kenan.
Ba komai anti. A huta lafiya.
To gaida gida. A gaishe ta ina.
Insha Allah.
Yauwa.
Sannu. Yaya jikin naki ne? Kamar yadda likita ya rubuta wannan magungunan, zan fita zan je kasuwa, daga nan sai su siyo a Jambulo magungunan. Kuma duk da dai ga halin da yake ciki, ina so ba zan ƙara biyan kuɗin shekara na wannan gidan ba. Tunda za mu koma can mu tare, kuma tare da amarya ma muke son mu tare, saboda ta dinga ɗan kula da ke, tana ɗan tallamashin ki haka.
Ana bikin magaji, wa yake ta magajiya? Ni fata na kawai Allah ya bani lafiya. Ba tariyarka a sabon gida ko kuma amarya da za ka yi su suka dame ni ba. Kuma daɗin daɗa ma, ka ga yayan Rukayya Abdul baya nan. Ya kamata kowa ya rinƙa masa. Ya samu ya zo kafin a tashi.
Ni daman ina da niyyar yin haka, kuma insha Allah zan buga masa wayarsa, kuma zai tare shi za a tare a wannan gida. Ya riga ya!
Na?
Saboda zan fita in siyo wannan magunguna, kula da ita. Kar ki yarda ki bar ta ita kaɗai ta tafi wajen ƙawaye. Kin ji ko? Ki zauna saboda za ta buƙaci wani abu. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara sauƙi. Sai na dawo. Ki kula da ita fa.
Allah.
Allah ya sa.
Ya jikin? Allah ya sauke.
Duk jikina ya rikice. Ko ina ciwo yake min, duk jikina ya mutu. Yanzu ma ƙishirwa nake ji. Maƙogwaro na duk ya bushe.
Bari in samo miki ruwa. Umma, ga ruwan, tashi ki sha. Sannu.
Ina so in miki nasiha. Idan babanki ya auren nan, ki riƙe matar tamkar mahaifiyarki kamar ni. Shi kuma mahaifinki ki bi shi sau da ƙafa. Rukayya, yayanki Abdul, ki riƙe shi kamar uba. Kuma idan Allah ya baki miji, ki masa biyayya, ki riƙe shi hannu biyu. Don Allah, kar ki bari bayan raina a zage ni. Ki yi abin da za a yabe ni. Ki min addu'a.
Sannu Umma, Allah da ma ki samu lafiya.
La ilaha illallah.
Sannu Umma.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Umma. Umma! La ilaha illallah. Wayo! Umma! Na shiga uku. Umma, tashi dan Allah da Annabi, kar ki mutu ki bar ni.
Yan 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 yan. Ya Allah. Eh? Irin ba ki tsaya ɗin nan ba. Irin kina ganin keken haɗin nan. Haba dan Allah baiwar Allah. Tun kina titi nake ta binki. Kin ga ai ba kimar ki bace ba a ce mutum ya biyo ki har titi.
Har kai ma ina ganin kamar in ka bi ta ka'ida bai kamata ka tare ni akan titi ba, ko ya kamata ka bi ni gidanmu ne.
Eh, kuma fa haka ne. To amma kin san me dalilin yasa na abun nan ɗinki? Kawai na ga matuwal ɗinki, ke babbar yarinya ce, kin gane? Kuma mu kin san irin ku ai ba ma ganin ku a ce kurin za ku yi ta wucewa waye da sauransu.
To duk da haka dan ka faɗa gaskiya, dan babba yarinya ce.
Ai da gani ai duk wani babban yaro inda ya ganki to kurin ya san wannan tafiyar ɗaya ce. In daga ina kike haka?
Wallahi ana ke na je shago ne sai ba. Kuma da abin da mama ta ke so kuma na je babu a shago.
Gaskiya ai ina gani na san ba nisa kika ba, saboda ai gaba ɗaya ke tafiya ƙafa ai ba taki bace.
Ka cika zance wallahi.
To ai ba zance ba ne wannan, gaskiya na faɗa.
Gaskiya ne.
To yanzu kar abubuwan su yawa, kin gane? Kuma ke ba kimar ki ba ne a tsaye ke a nan titi waye da sauransu. Ina da kyau ki ɗan kwatanta min gidanku later.
Kana yin kwana ɗin can sai.
Okay. To me suna? Ai kawai beautiful. To a matsayin ki na babbar yarinya, dan ba za ki dawo ba. To dan ƙarasa da ke mana. Eh?
Kenan ba tun da ka matsa zan iya hawa ba da.
Eh, gaskiya ne kai amma beautiful babe. Yawwa, za ki iya hawa ko?
Ina gaya maka fa, wallahi tallahi kar ka fita. Na rantse da Allah ka fita saboda ni na gaji, gidan mu zan tafi.
Kamar ya gidanku za ki tafi?
Kamar yadda na gaya maka, ni gida tafi kawai, ka sallame ni in tafi.
Kwana 2 na biya kuɗin hotel ɗin nan, kuma kwata-kwata kwana ɗaya muka yi da ke. Amma kina faɗa min cewa kin gaji, ki haƙuri mana.
Sai ka ɗauko wata ka kawo ta ta zo ta kwana, amma ni na gaji. Tafiya zan, ni ma gida nake son in tafi, kawai sallama ni in tafi.
Kamar yan ɗauko watan ƙarasa da ita. Ya ki dinga gaya min wa'innan ƙananun maganganun.
Wallahi tafiya zan, na ga maka da gaske. Kar ka tafi, wallahi tafiya zan, kawai ka sallame ni. Okay, to shikenan, ka tafan ka gani. Wallahi ka tafi ka gani. Allah ka tafi ka zan yi.
Na za ki biyu?
Je ka gani inda zan bi ka. Je ka.
Kin ba haka muka da ke ba. Kina ji ko? Ya kamata ki tsaya lokaci sai mu tafi gaba ɗaya.
To wai ni da ba misali ka biya da yawa, sai ka sallame ni in tafi, sai ka ɗauko wata ta zo. Lalle sai da ni zaka ta zama a hotel ɗin? A ni na gaji zama a hotel ɗin, gida zan je ni ma. Gaskiya ina da abin.
Ni kuma ban gaji ba.
To ni kuma na gaji. Ni kuma na gaji.
Abin da kike so za a yi da kuma abin da nake so za a yi.
Abin da nake so ne za a yi. Dan fita ya zama wajibi sai na fita. Wallahi ko ka hana in fita ka sa da sai, saboda babu ɗan iskan da sai hana nan fita daga nan.
Ke waya ke mun rashin mutunci ne? Yan kin ga ina ɗan abin nan ɗinki ina lallaɓa ki, ke ba kya ganewa ne? Ha? Kwanakin da na biya ba su ƙare ba. Don haka yanzu idan zan fita ma zan sanar, ko kin zo fita ba za a bar ki fita ba.
Wallahi sai dai ka ɗauko ta kuma in ga ɗan bura uban da sai hana nan fita. Fita ya zama dole zan fita.
Haka kika ce?
Ƙwarai kuwa. Oh, tafiya ku za ka yi? To je ka. Ni ko bari in je in ɗauko jaka ta gani, wallahi sai na fita. Babu shagin da sai hana nan fita a nan guraren.
Ina ana nan ana ta aikin ne?
Wallahi.
Da gashi kuma zan fita kasuwa.
To.
Amma kafin fita akwai wata nasiha da zan miki akan yarinyar nan. Kin ga yarinyar nan ƴarki ce. Kuma kin san cewa mahaifiyarta ta rasu. Dalilin haka ne ma yasa na aure ki. To ki kula da ita, ki ringa yi mata nasiha ta gaskiya. Ki ɗauke ta tamkar ƴarki. Kada kuma ya zamanto cewar ki ringa takura mata. In ta yi abin da ba daidai ba ki yi mata nasiha, ki ɗan faɗakar da ita. Tunda kin ga marainiya ce. Kuma an zuba ido yanzu a kanki da kaina. A ga cewar kina kula da tarbiyyarta ko kuma ba kya kula, kina takura mata ko ba kya takura mata.
Haka ne, amma kai ma banda abinka mai gida.
Ai kai ma ka san na ɗauke ta tamkar yadda na haifa a cikin cikina. Da abin da zan ma 'yata haka nan Allah da ita ma zan tun da ɗaya suke.
Ƙarshen magana kuma ina son tambaye ki, wai yaya wannan yaron saurayinta?
Yana nan. Ana son magana da shi.
Eh, ai mun yi magana shi ma, kuma na ɗan yi bincike a kansa. Yaro ne mai hankali kuma mai asali, kuma dama abin da ake buƙata ka baiwa 'yarka yaro mai asali, mai kuma ilimi, mai kuma sana'a yi, wanda kuma zai riƙe ta amana, ya kula da ita, ya kula da kuma iyayenta. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Shikenan, ki ci gaba da yi mata nasihas kuma ki ci gaba da yin haƙuri.
To.
Ni zan je kasuwa.
To shi kenan, Allah ya kiyaye.
Sai na dawo.
Sannu ko?
Yawa sani, ya kake?
Ya kala. Allah idan ba za ki damu ba. Na ga dai akan hanya yake. Kuma dai ba mutuncin ya mace bace a tsaye da ita a akan titi. Idan ba za ki damu ba, me zai hana mai canjin number?
Suna fa?
A wace unguwa kike?
A nan baya nake, gidan Malam Ibrahim.
Ke nan bayan layin nan? Ko me sunan naki?
Suna na Ruƙayya.
Ruqayya. Gaskiya ne. Sunan naki yayi daɗi.
Ni wa zan samu zai je ya kira min shi? Inna lillahi.
Salamu alaikum.
Yau alhamdulillah, Allah na gode maka. Ina wulakantaccen ɗanka dan shi na zo nema yanzu. Na rantse da girman Allah ka gaya mishi idan bai biyan haƙƙina babu irin rashin mutum da ba zan iya tata mishi ba. So da zai ni da haƙƙina ya hana ni saboda na zo dama na ji an da na zo nan na same ka. Dan haka idan ya zo sai ka faɗa mishi ya zo ya biya ni haƙƙina da biyan haƙƙina ko babu irin wulaƙanta da ba zan muku ba. Daga kai har shi ebe muku albarka zan iya kai yanda nake so.
To, yata ban san bashin da kike bin sa ba.
Kuɗi na zai bani.
Gaskiya ne wallahi. Gaskiya ne. To yanzu abin da za a yi, tunda baya nan kuma ni ne ubansa. To ina da damar da zan iya fansar ɗana a wajenki?
Ana da shi mana, ba magana ta kuɗi ba ce? Ina nan nawa ka ban karɓa zan.
To shi kenan. Nawa ne kuɗin?
5,000 ne, 5,000 ne. 5,000 ne alalo aba.
A 5,000.
To, ka fanshe shi dan wallahi da na kuikuya mai rashin mutunci. Dan na mai ni cikakken ƴar bariki ce.
Yata zo mana. Kin san kalmar da kike nufi ko da kika ce ke ƴar bariki ce? Haba yata. Yaya kina ƴar musulmi, jikan musulmi, wacce aka haifa a cikin musulunci, wacce take furta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, wacce duk inda ta kai a duniya tana buƙatar rahamar Ubangiji. Yaushe za ki ɗauki wannan suna ki gaya wa kanki? Wannan kalmar da kika faɗa, fitowa fili fai kike yaƙi kike gaba da Allah, kike nuna cewar kin isa In yi sun akwai abin da za a yi miki a miki. Yata, abin da nake so ki gane shi ne. Akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu ummati mu'afa, kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin bisu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk al'ummata abin yi wa afuwa ne, abin yi wa rangwame ne, sai waɗanda suke bayyana sako irin aikin da suke yi, suke terere da shi duniya take sani. Yata, in kin kula kina cikin wannan abin da kuka yi da ke da ɗana a ɓoye kuka yi, wanda isa ne kawai sarkin ku da ya halicce ku shi san abin da kuka aikata. Amma gashi kin ɗauko abin kin zo cikin duniya kina tallatawa. Yanzu in akwai gida uku a tsakanina nan, kowa yana jin abin da kike faɗa, wanda duk zai gilma ya ji abin da kika faɗa. Yata, abin da kika yi kanki baki kanki daidai ba. Ko da za a aikata ba daidai ba, kamata ya zama ana aikata ba daidai ba, ba a so a ji a zuciya, ba a so. Ko da za a aikata ba daidai ba, bai dace a fito fili a duka alfahari ana fangima da saɓan Allah ba. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, babu zunubin da zaki je wa Ubangiji da shi in kin bai yafe miki ba. Amma zunubin mutum ya riƙa takama da ina saɓan Ubangiji, wallahi in mutum ya mutu bai tuba ba, babu shakka sai Allah Ubangiji ya kona shi. Yanzu kuma kina da dama, akwai ragowar dama, ban muke magana akan ɗana ba, akan ki nake magana yanzu. Kina da dama da zaki wa kanki kiyamar laili. Mace ce ke, wannan rayuwar da kike gani muke cikin ta yanzu, sittuna aw sab'una ne, yan kaɗan ne suke tsallakawa. In kin kula kuma ke ya mace a rayuwarki, in ma zaki shekara 60 a duniya, takaitacciyar rayuwa ce. Kwata-kwata amfanin rayuwarki idan an auna ba zai fi na shekara 30. To yanzu gaba ɗaya duk inda kike baki fi shekara 25 ba. Me zai sa ba za ki abin da za ki taimaki kanki ba yanzu? Me zai sa ba za ki abin da za ki taimaki addininki ba? Me zai sa ba za ki abin da za ki taimaki iyayenki ba? Na tabbata duk inda iyayenki suke suna buƙatar su ganki a kusa da ke kina taimaka musu ko da kwanciyar hankali ne. Amma abin da nake so da ke, wannan magana idan na saba miki, da Allah da Annabi ki haƙuri.
Shikenan. Baba, na gode, ga wannan kuɗi.
Wani ai na baki.
Da Allah karɓa, ba matsala.
A'a, ba komai.
Shikenan, na gode. Allah saka alkhairi, sai anjima.
Malama Rukayya. Gaskiya na yi mamaki da na kira wayar lambar da kika bani. Na ta shiga kuma har kika ɗaga.
Ai da ba zan ɗaga ba da ba zan baka ba.
Gaskiya ne. Again kuma kwatancen da kika yi mun, ina zuwa ina tura yaro aka ce kina zuwa. Shi ma na yi mamaki sosai da sosai.
Haka ne, ai da ba na so ka zo da ba zan kwatanta maka daidai ba.
Gaskiya ne. Kin san irin ku fa wahala suke. Saboda ba ku da yawa a cikin gari. Shi yasa nake ta mamaki. Duk wannan kwatancen da kika yi mun kuma na zo na samu haka ne.
To me yasa?
To ya kamata a ce na sanar da ke dalilin zuwa na wajenki. Don na tallata hajata a gare ki. Allah ya sa dan samu karɓuwa.
Shikenan, ba matsala.
Da gaske?
Da gaske nake.
Mala Hassan, ka sa wancan rabin bulo ne fa, ba ɗaya ba ne fa, ka tura shi. Ah, ‘yan mata? Sannu, ya gajiya? Ya ina zuwa haka kai, amma fa kin kyau fa. Waye sunan ki da Allah? Safiya? Kai, Safiya, ba dan ana aiki ba wallahi yau ɗin nan fa ina tunanin da sai na yi rakiya. Amma wallahi Allah, kuma inda ba ki damu ba ina son mu ɗan tattauna. Dan saboda akwai harka, kin gane? Eh.
Me na sani ya ci balle ba mu
Ki sani fa, Hajiya Safiya kike, wato ni ba wai kin ga wayancan su ne leburorin fa, ba wai ni ba ne, ni injiniya ne, ogansu kenan, ma'ana ni ogansu ne.
Wai kai ne ogansu?
Eh, ni ne ogansu mana. Ai duk inda kika ga magini na Ai harka ce ta kuɗi, akwai garin kuɗi.
Yanzu nake magana.
Yawwa, to shikenan ai. To yanzu kin gane, tunda na ga yanzu Safiya, ai ina tunanin yau aza yau za ku ci uwanku, aiki za ku yi, ni fa aiki na yau aiki zan yi. Dan na gama. Yanzu ya za a yi to Safiya yanzu kin gane? Ya za a yi, za a yi yanzu ne magana.
Yanzu kai nake ji.
Shine ai kin gane Safiya, mu je mana ko ɗan man nan dai ɗan da kuke shafawa, karo bulin ne ko karo white ne, sai a ɗan baki wani ɗan karo white. Hassan ka cusa in ko ga lokacin mar ni na fita zan je in dawo saboda kada ya shigo min cikin gida. Kar fa ku bari, kar ku yi wasa ɗoro can bulo ɗin ina zuwa. Safiya, Safiya, kai Safiya, Allah miki albarka. Allah miki albarka Safiya. Gashi riƙe wannan yanzu Safiya. Yanzu kin gane abin da zaki. A'a, ki riƙe mana.
Kar ka ga na anshi wannan fa, next time fa zan anshi wannan haka.
Na yadda akwai sa aikin gane yanzu kaman jibi, saboda kin ga yanzu kuɗin sa'azan ne na kwana 3, amma ba matsala tun da akwai wani kuɗaɗe, ki bi ta nan nan nan, ki shiga ta can wancan layin.
Da inda na hito ke.
Eh, sai ki zagaya, akwai layin da ya bi baya kawai sai ki miƙe abinci.
Eh. To shi kenan. To sai mun haɗu.
Shikenan, yawwa. Aha, a gaida gida. Kai Safiya, Allah miki albarka. To fa wala zan ku yi aiki.
Aisha.
Na'am.
Ni kuma alhamdulillah Allah ya azurta ni da ke, kin san kuma cewa ke kaɗai na mallaka a duniya. To shine dalilin da yasa Aisha ba zan iya aurar da ke ga wanda ba kya so ba a rayuwa, saboda ba zan so in ƙuntata miki ba.
Gaskiya haka ne Umma. Daidai gwargwado kina kula da ni yadda ya kamata. Dan tunda Allah ya wa Abba na rasuwa ban taɓa kukan ne na nemi wani abu na rasa ba. Sai dai in ce Allah ya saka miki da mafificin alkhairi ya sa miki a aljanna.
Amin, amin Aisha, na gode. Allah ya miki albarka, kuma kuka in Allah ya yarda ba za ki yi kuka na rashin mahaifi ba in dai ina raye.
Na gode Umma na. Kin san wani abu? Wallahi Umma kin ga tun mutuwan Umman Sarƙa ya wata 5 kenan. Har yanzu ba mu sake haɗuwa da ita ba. Tunda suka bar unguwar.
Gaskiya ne. Tabbas Rukayya tunda ta bar unguwar nan bata sake zuwa ba. To amma shi zumunci kin san an ce a ƙafa yake, kuma duk wanda ya yi shi zai samu lada. Saboda haka ki samu lokaci ki shirya sai ki je ku gaisa. Wataƙila rashin zuwan shi ne yasa ita ma bata yi tunanin ta zo ba, tunda suka tashi babu wanda ya je ya bi ta a unguwar nan. Kin ga ko za ta iya tunanin cewa ai ita da ta tashi ita ya kamata a bi a ga inda take. Ki shirya ki je, in kika je wataƙila zuwan ki zai sa ita ma ta zo.
Allah ya yarda zan sa lokaci.
Ki shirya duk lokacin da za ki je ki gaya min. Sai ki shirya ki je ki dawo ki ji ko?
To shi kenan.
Aisha, Allah ya miki albarka.
Lafiya lau. Babana, ina ka je tun jiya?
Ina shago.
To, shagon shine gidanku. Tun jiya nake neman ka. Har kawowa yanzu gashi yanzu azahar ta kusa. Nake neman ka ban ganka ba sai yanzu ka shigo gida. An gina maka shagon ne dan ka riƙa kwana a can?
A ina shago da yake akwai abokina suna maulidi a gidansu. Sai na je kuma sai muka yi dare.
Kai, kai, ka fita daga cikin idona na gaya maka. Ka fita daga cikin idona na gaya maka. Wato To babana, irin abin da zaka shirya miki, irin tonan sililin da zaka yi kenan a cikin rayuwarka. Allah Ubangiji da ya halicce ni ya halicce ka shi ne shaida akan cewa duk wani haƙƙi da ake ba wa ɗa, babu irin haƙƙin da ban baka ba. Babana, ka sani a duniya ba ni da wani ɗa in ba kai. Kai kenan ya rage. Kai na ɗauki amanarka, na ɗora a kaina sai na sauke kamar yadda Ubangiji ya ɗora mu. Na koyar da kai karatu, na sama maka matsuguni wajen sana'a, nake yunƙurin in gama da kai in yi ma aure, amma ka rasa irin sakamakon da za ka yi min da shi, sai ka ɗauki martabata da ƙimata ka ɗaga ta a hannu kana talla da ita a cikin unguwa.
Zan gyara Abba, amma ni na san ba haka nake ba. Kawai mutane ne suke so su haɗa ni da kai. Ka yi haƙuri, in Allah ya yarda ba zan ƙara ba. Na gode.
Ah, Binta, duk da dai gashi Abdul bai zo ba, duk da wayar da ne masa, amma muka dawo gidan nan har yanzu bai zo ba, in na taɓa yi sai ya ce zai zo.
Na?
To kuma gashi wannan magana ta wannan yaro Jamilu da wannan yarinya. Menene shawararki a kai?
Shawara ta, Alhaji, shi ne. Amma kar ka ga kaman ko da wani abu haka. Kamata ya ai ni dai a tunanina.
Na'am.
A je a yi gwajin jini saboda addini ma ya zo da haka.
Ito gaskiya ne, saboda shi zamani ne ya zo da haka, kuma a haƙiƙa awon jinin nan yana da fa'ida, tunda addini ma ya faɗa. A je a auna tsakanin manemi da wacce ake nema, don a tabbatar da lafiyarsu. Ba wai kuskure ba ne, magana ki gaskiya ne, ba komai. Sai a yi hakan. Za mu ba shawara akan a je a yi awon jininsu tsakanin shi da ita. Shi kenan, hakan za a yi. Allah ya sa mu dace.
Rukayya, abin da nake so da ke, wannan gwajin jini da na ce a je a yi, ba wai na yi ne don ko ina zargin ki ko kuwa don da wata matsala ba. Na yi ne saboda kin san matsalolin nan na rayuwa. Shi ya sa na ce ki gaya mishi a je a gwada jinin ki, shi ma a gwada jinin shi.
Haka ne Umma. Dole na yi miki biyayya a matsayinki na mahaifiyata. Tun kafin mahaifiyata ta rasu, ta jajjada min da na bi ki, na bi ki kuma na miki biyayya. Kai, amma akwai abin da nake tunani.
Na me kenan?
Ba na so in damu Jamil akan maganar test ɗin nan, tsoro nake kar ya fasa.
To ake ma za ki mishi ne yadda zai gane, yadda zai fahimta, ba ya gane cewa ko kina zargin shi ne ko wani abu, yadda zai gane haka za ki mishi.
Shikenan, zan ci gaba da nuna mishi gaskiya har ya gane.
To shikenan.
Ya na ga kin fito ranki a ɓace?
Wallahi wata 'yan matsala ce. Wai babanmu ne yake maganar sai mun je asibiti a mana test ɗin jini ni da kai.
To wannan ai rashin yadda ne. In ba rashin yadda ba, kamar ni a ce ma sai an gwada jini na ma.
Ni ma dai abin da na gani kenan, me sai an wani je asibiti an yi test ɗin jini.
Wannan kawai wani salo ne aka fito da shi kurin ta hanyar nuna mun a kore ni.
Ba haka suke nufi ba, kawai dai suna magana ne ko a addinin musulunci ma ya yarda in za a aure a je asibiti a yi test, makamantansu dai.
Haka ne, addinin musulunci ya halatta a yi. To amma ni yanzu ai ana gani na ai ba sai an wuce wai za a yi wani gwajin jini a kaina ba. Eh?
To, Allah dai ya kyauta. Za a san dai kawai yanda za a yi.
Ai kurin abu ɗaya za a yi. A bar batun wani gwajin jini, kin gane? Tunda muna son juna, kawai a sa mana rana a yi biki. Amma me wani abun gwajin jini?
To shikenan.
Ka samu matsala. Allah da za a bari.
To shi ne. To amma wani batun gwajin jini tun muna tare da ke ai ta ƙare.
Wallahi ni ma dai abin da na gani kenan.
To me labari yau me kika tanadar mu?
Kawai wallahi labari ai yana hannunka.
Gaskiya na zo miki da labarai da dama. To amma faɗa min wannan maganar gaba ɗaya. Kin sa gaba ɗaya.
Kar ka damu da wannan abu.
Rukayya!
Na?
Zo mana. Yaya kuka ƙare tsakaninku da ke da wannan saurayin naki?
Eh, na gaya mishi, amma gaskiya ya bai nuna amincewar shi ba.
To ko tabbas sai an yi awon jinin nan, sai an yi gwajin awon jinin nan. Lalle sai an je an gwada jininki, an gwada jininsa, don mu tabbatar da gaskiyar al'amarin. Mu san waye da yake da lafiya, mu san wane waye bai da lafiya, ko kuma dukkan ku ya zama tuce kuna da lafiya. Ba zai yi ba.
Haba baba, tunda ya nuna baya so kawai ka ƙyale shi, ni fa ina son shi yana so.
Ke! Kake kawo wata magana ta shashanci. Zan ki magana Ubangiji ne, ko kuma ki magana addini ne, in bi son zuciyarsa da son ransa. Dole ne sai an yi wannan gwajin jini don in gaya miki. Duk da san da kike masa, sai an yi wannan awon jini, sai an yi gwaji. Tabbas don in gaya miki. Tashi ki bani waje. Sha sha sha. Sakariya.
Dama abin da yasa na zo gunka, akwai wani abokina ne wanda ya taɓa baka aiki. Kuma ya ce aikin da kai ya mushi. To saboda haka na ce ni ma ina da ɗan wani ɗan ƙaramin waje na da za a yi min aiki. Saboda haka na ce bara in zo in same ka na ganka mu yi magana, in ya so sai in karɓi lambar ka sai in kira ka, tunda ka ga yanzu ma magariba ta yi.
Daidai kenan. Dan na ɗan kwan biyu wa ɗan abu nan ba. Kaga yanzu Alhaji in ya ba da wannan aikin, ina da appointment ɗin Maryam, ina ga ita za a yi aikin nan. Daidai ko za ta shigo nan. Amma dai ita ma yanzu wannan sa ta a schedule, ina ga zai fi.
Albarka.
Lafiya lafiya ƙalau.
Ai lafiya. Ya mutanen gida?
Alhamdulillah. Ya manya.
Alhamdulillah.
Madalla. Ice ko ta yi maka bayanin magana da muka yi da ita.
Maganar me fa?
Magana cewar gwajin jini.
Gwajin jini kuma, Abba?
Shi ne don addini ne ya nuna haka. Kamar yadda muka ji malamai suna faɗa. Idan za a auratayya ɗin nan, a ɗauki jinin mace, a ɗauki jinin namiji, don a tabbatar da lafiyarsu, saboda wannan cuta ta zamani shi yasa ake haka. Amma kuma a yanda bayanin ya zo, sai ka nuna cewar kai ba za a gwada jininka ba. Ko?
To ai ni lafiya ta ƙalau.
Amin wa alaikum salam. Lafiya kalau. Hajja Safiya.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah. A to me kai kuma zaka fita? To ai ba baƙuwa wace Safiya. Ke Safiya, ke Safiya, matsala ta da ke guda ɗaya ce.
Menene kenan?
Ina gaya miki. Ki zo ai harka. Amma gaba ɗaya idan na dole sai an buɗe miki abu ne free an nuna miki.
To, rashin fahimta na ne. Ba fahimtan ka ba ne, ban fahimce ka ba. Amfanin zunubi goma.
Eh, gaskiya ne.
Ba alalen gero ce in ka iya. To in baka iya wata saɓe maka. In ka saki aljihu amma baka iya, to ta ya za mu fahimci juna?
Haba Safiya. Wayannan kayan da na zuba duk dan me na zuba su? Duk saboda irin ku yayi.
Ko? To in dai haka za mu fahimci juna.
Don haka wannan ba wata matsala, baki da wata matsala.
To shi kenan, za mu fahimci.
To yanzu zan kwatanta miki akwai wani gida mai milk ɗin gate. Kina ji na ai? Yanzu bari in sauka in kwatanta miki. Yanzu sai in yawwa.
Ha, sai yanzu ga dawo. Ban ka ji tsoron Allah ba.
Kai abokina, a ganin sai yanzu ko?
Sai yanzu. Amma gaskiya ga tsoron Allah.
Me?
Ji tsoron Allah.
Ka ji tsoron Allah me na yi?
Bai kamata ba gaskiya. Amma ba
Ba ka ji ana cewa yi komai da lokacinsa? Mutum ya yi abu akan lokacinsa? To wannan shine. Je ka. Ni ma yanzu rufewa zan yi. Yawwa.
Abokina, sabga aure ba wasa ba ce gaskiya. Ya kamata ka san dai abu.
Gaba ɗaya wallahi tun da lamarin nan ya zo gaba ɗaya bana jin daɗi. Komai sabgogin gaba ɗaya yayi yawa.
Tambaye ka. Yanzu dan Allah, me aka yi iyayen yarinyar nan suka amince? Ka san dai ni na san komai. Ka san kuma halin da ake ciki.
Dan Allah ni duk ba wannan ba. Ka san ni yanzu me a gabana? Maganar gidan hayan nan.
Idan magana gida ne kakka damu. Akwai abokina mai adashi. Dan suna raka filaye. Na san gidan da za a sama ma ba zai gagara ba. Dan da haka ma ni fa da ciwo ma fa har tallan masallaci na je na kai musu.
Tallan masallaci ka kai mai? Masallacin da ya zo a ɓangaren ka?
Masallaci da aka ba na magada ne na je na kai tallan su wallahi haka.
Amma kai ka fi kowa ma wallahi.
A ban fi ka ba.
Wallahi Allah ka fi kowa.
Na ce wai yarinyar na hayyo mu ƙara haɗuwa da ita ba?
Ita wannan Allah ya tuba tun lokacin da muka kiriya da kai har yanzu ban ƙara a mun haɗu da ita a wajen awo. Na fito da sauri kuma ban ganta ba gaba ɗaya. Ita wannan ai dole sai na bibiye ta ba. Wallahi Allah sai ta gane shayi ruwa ne.
Kai wadar kanka. To ƙawata ta daga ce min fa kun haɗe ita ba kai mata magana ba?
Ne mata magana ba ta ga wancan ba, amma ita mun jona ne ita.
Ita ma ɗin?
To kuma mu
Gaskiya abokina baka kyautawa. Wallahi ya kamata ka kiyaye. To ba nan ba, ni yanzu zan yi ƙoƙari in je in nema ma mai adashi in yi so hai gidan nan in an samu karkare ta. Amma fa ni fa bikin ka fa gaskiya ina ji ma tsoron abin da ka je ka zo. Ba zan ɓoye ma ba.
Kar ka damu in dai wannan Allah ya bani da wata matsala.
Kawai ɗan barin ki. Gaskiya ya kamata ka kiyaye. Baka da dama abokina.
Na akwai wanda suka fi mu. Kurin kai dai tamu kake gani.
Ko a waya zan
Shi ke abokina. Yanzu kurin mu haɗu in an jima da yamma. A nan ka zo shago na kurin.
Babana, na ga bayan mun gaisa da kai kuma ka zauna ka yi shiru. Kai baka tashi ka tafi ba, kai baka ce wani abu ba. Da wata magana ne?
Eh, akwai abin da yake faruwa Abba. Dama kamar yadda nema bayani tun wancan satin. Gidan da nake zuwa. To shine na ga sun matsa akan in faɗa muku a tura a yi magana. To shine na ce yau in Allah ya yarda zan yi ma bayani akan sun matsa cewa a tura a yi maganan nan.
Gaskiya ne za su buƙaci a tura a yi magana saboda duk inda dattijo yake mutumin kirki daga an zo wajen yarsa sau ɗaya, an zo wajen yarsa sau biyu, to.
Wajibi i tuntuɓa ya ji abin da na yi ne. Wannan daidai ne abin da suka yi, ba su da wani laifi ne a wajena. To amma kuma abin dubawa shi ne, da ni abin da na ƙullace buri a kanka, kamar yadda Allah Ubangiji ya bani dama na tarbiyyantar da kai, ya bani dama na nema maka sana'a, to auren ma so nake yi ka yi shi, amma ya zama inda za ka zauna da iyalinka kana da matsuguninka naka na kanka. Ni wannan shine buƙatata.
Eh, haka ne. Akwai wani abokina da muka yi maganar da shi. Sai ya ce insha Allahu zai yi wa wani mai adashi magana. Da yake yana nemo irin gidan hayan nan, ya ce to za a sama min gidan haya mai kyau in Allah ya yarda.
To babana, ita haya a shari'ar addinin musulunci ba haramun ba ce. Idan ta kama sai mutum ya yi haya sannan zai zauna da iyalinsa ko zai zauna shi kaɗai, to ba laifi ba ne mutum ya je ya yi haya. To amma dangane da abin da ya shafe ka ko ya shafe ni, ina ganin kamar akwai gajiyawa ko kuma raina ba zai so ba.